Kasance ɗaya daga cikin masu bamu ƙwarin gwiwa da like. Ka latsa alamar share domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya wannan channel na Alfalaki TV da na subscribe. Ka latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin bidiyo a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A ‘yan uwa, insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu fara wannan karatu namu na akan kawakibus sayyara kamar haka. Wato da farko dai mun san cewa abin da ake nufi da kawakibus sayyara wasu falakai ne, ko ka ce wasu kaukabai ne, ko ka ce wasu taurari ne guda bakwai, wadda kamar yadda muka yi bayani a baya suna ɗauke da sammai bakwai, suna ɗauke da ranaku bakwai da kuma dai abubuwa da yawa. Idan mun ɗauki lissafin su a sammai, in mun fara daga sama ta ɗaya sai mu ce ƙamar shi ne sama ta ɗaya. In kuma mun faro daga sama wato ta bakwai sai mu ce Zuhal shi ne sama ta bakwai, mu gangaro ƙasa har zuwa ƙamar. A lissafin malamai sun fi hukunci da su wajen abin da ya shafi aiki a juyawansu da ranaku. Idan kuma ta nan ne sai mu ɗauka to ranar farko shi ne ranar Lahadi, yaumul ahad. Wannan yake ba da labarin a tauraron ranar kaukabi na ranar Lahadi shi ne Shamas kamar yadda muka sani. Wannan kenan. Kai tsaye za mu yi bayani ne ta yadda ake tasarrufi da su wajen samun biyan buƙata a wajen Allah. Kafin nan kuma za mu yi shimfiɗa kamar haka. Abu na farko, wajibi ne malami ko almajiri ko kuma ɗalibi cikin wannan ilimi ya kasance mai tawadi'u da tsoron Allah da kuma ƙasƙantar da kai a cikin hadara ta Ubangiji wajen neman dukkan abin da yake so a wajen Allah. Ya kuma tsarkake niyya ya nufi Allah da gaske cikin wannan al'amari. Wannan shi ma wani mataki ne babba da bawa ke samun biyan buƙatarsa wajen mahalicci. Wannan kenan. Misali, ko wajen wani babba ake neman wani abu sai ga ana bin shi da ƙasƙantar da kai da fadanci, sai ka ga ya ɗauki abin ya yi. To balle kuma mahalicci gaba ɗaya. Kaga wannan yana ba da labarin wajibinmu ne mu kasance masu ƙasƙantar da kai. Dama mu ba komai ba ne, ba kowa ba ne, bayi ne, ba za mu taɓa wuce wannan muƙami na bayi ba. Allah ya kyauta. Bayan wannan kuma abu na gaba shine ka fahimci kowane kaukabi akwai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance shi da shi a cikinsa ake samun wani abin da ake nema, kowane kaukabi da abin da ake nema a cikinsa. Misali, kar mu shiga karatu kai tsaye wani sai ya ɗauka muna bayani ne akan cewa a kaukabin Shamsu shi yake ba da kaza. A'a, ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi a cikinsa ake neman irin wannan abin Allah ta'ala ya bayar. Idan mun duba za mu ga Allah ta'ala yana naɗa wakilansa a bayan ƙasa, wadda mutane ne cikinku sai Allah ta'ala ya wakiltar da su, ya keɓance su da wasu al'amura saboda su kasance wato masu kalifofin Ubangiji a wajen bayinsa ga wannan. In wannan buƙatar ta tashi sai ga su za a nema, su kuma za su yi ƙoƙari sai Allah ya yi. Misali, sai ga wasu likitoci ne, Allah ta'ala yakan sanar da su ilimi na ainihin likitanci ta yadda za su iya yin bincike su gane meye matsalar mutum, wani magani ya dace da shi, me za a yi, a bi hanyan a yi, kuma sai a ga an dace an samu lafiya. Wadda in ka duba Allah ta'ala shi ya ba da lafiya, amma ya keɓanci wasu bayinsa waɗanda idan abun ya tashi su za a nema sai Allah ya dacar da abun.
Haka idan muka dubi wasu kuma mu ga sarakuna ne, duk wani abun da ya shafi harkan mulki su kuma su ake bi ta hanyansu, su Allah ya ba wannan ikon, su kuma za su tsaya ma abun sai Allah ya yi. Wasu kuma za mu ga su kuma a jami'an tsaro ne, duk abin da ya shafi tsaro na rayukan al'umma da dukiyoyinsu, sai ka ga su ake komawa da tsayawarsu sai Allah ya bayar da abin da ake nema. Wasu za ka samu makanikai ne, wasu almajirai ne, kowa dai za ka samu da aikin da yake khalifanta, yana wakiltan hadara ta Allah ne a wannan, in abin ya zo gun shi za a zo sai Allah ya yi. To su ma waɗannan falakai ko kaukabai guda bakwai, kowane kaukabi akwai abin da idan nemansa ake, to cikin wannan kaukabin ake so a bi. Da an fahimta, nan ne hanyar da ake komawa ga shi sai Allah ta'ala ya bayar da abin da ake nema. Wannan kenan. Bayan haka za mu fara da misali a suratul Fatiha, Fatihatul Kitabi, a wacce ake wa kirari da Ummul Qur'an. Fatiha ta tara sirrika kowanne iri, babu sirrin da baya cikin Fatiha. Malaman Qur'ani suka ce sirrin Qur'ani gabaki ɗaya Allah ya naɗe shi cikin Fatiha. Saboda girman Fatiha da darajan Fatiha wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ga dukkanin musulmi, sannan wanda ba shi da wani lalura da za ta hana shi ibada, to a kullum dole wajibi ne akan shi sai ya karanta Fatiha aƙalla sau 17. Da asuba ya karanta ta sau biyu, da azahar sau huɗu, da la'asar sau huɗu, da magariba sau uku, da isha sau huɗu, 17. Wannan falala kenan, ko kuma mu ce girman Fatiha. Malaman falaki suke cewa dukkanin buƙatar da bawa ya nufi Allah da ita da Fatiha, da sirrin Fatiha, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya masa wannan buƙatan albarkacin Sayyidina Rasulillahi. Malaman suka ƙara da cewa da bawa zai karanci Fatiha ƙafa 100 ba ɗaya babu numfashi, wato ma'ana za ka yanke numfashi ka karanci Fatiha ɗaya, ka huta ka sake yanke numfashi ka yi ɗaya, har sai ka yi 100 ba ɗaya a bisa wannan tsarin, to da ka gaya ma Allah buƙatar ka, da ka ga biyan buƙata cikin gaggawa. To muhallin shahidi da nake so mu yi bayani a nan shi ne, in mun duba ayoyin Fatiha guda bakwai ne, sannan su ma ainihin wato a kaukaban nan guda bakwai ne, muka ce mu ɗauke su a tsarin ranaku. Wannan karatun da za mu yi a tsarin ranaku za mu ɗauke su, sai mu ce Lahadi Shamsu shi ne na ɗaya, daga kan shi za mu fara, sai Ƙamar biyu Litinin, sai Marik uku Talata, sai Utarida huɗu Laraba, sai me Mushtari na biyar Alhamis, sai Zaharatu na shida wato Juma'a, sai Zuhal na bakwai Asabar. Malamai suka ce kowane aya, misali in ka ɗauki ayan Fatiha ta farko, to tana tafiya ne da sirrin rana ta farko, ranar Lahadi, wato Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Aya ta biyu ta Fatiha, Arrahmanirrahim, tana bin rana ta biyu, ranar Litinin. Aya ta uku, Maliki yaumiddin, tana bin rana ta ainihin uku, Talata. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, aya ta huɗu kenan, tana bin rana ta huɗu, ita ce Laraba. Ihdinas siratal mustaqim a Alhamis. Siratal lazina an'amta alaihim zuwa ƙarshe, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Za a ga kowane aya ɗaya yana bin ainihin wato kaukabi ɗaya ne, amma bisa tsarin su a ranaku kamar yadda na yi bayani. A Wannan kenan. Yanzu za mu katse, sai mu dawo, sai mu yi bayanin ya ake tasarrufi da fatihar wajen neman biyan buƙata a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala a bisa kowane kaukabi. Insha Allahu ta'ala za mu yi wannan karatu yanzu gwargwadon abin da hali na lokaci ya ba mu. Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am. A ci gaba da bayaninmu shine, bayan ka gane, ka ɗauki ayarka, ka haɗa adadinta, kuma ka san na wane rana ne, ka fitar da hatimi na biyu kenan. Na uku, ka gane hatimin na nari ne ko na hawa'i ko na ma'i ne ko na turabi, ka san wannan. To sai me kuma na uku? Na uku kuma sai ka zo ka san to ranar Lahadi ɗin da wani lokaci zan yi aikin. An fahimta, ƙarfe nawa? Shine muka ce ranar Lahadi, sai muka ce misali daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 5 ne. Daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 5 in ka ƙirga shi ne zai baka awa 12 daidai. Sai ka ɗauki wancan dai adadin duk da shi za ka yi ta tasarrufinka. Adadin ayar da ka ɗauka ka fitar da wannan hatimin da shi. Sannan ka ɗauki adadin ka zubar da hurhuɗu, ka gane ɗabi'an aikin nari ne ko hawa'i ko ma'i ko turabi. Sannan shi ɗin dai za ka sake ɗauka har yanzu. Kuma haka kafin na wuce, haka abin da ya shafi a sadaka. Idan narin aiki ne, hatimin misali ya baka nari wanda zaka sa shi a allon ƙarfe ka kara a wuta ko ka binne shi a murhun wuta, to yana gwada maka sadaka ma da abu mai zafi ake so a yi. Abu mai zafi ake so a yi sadaka da shi. In hawa'in aiki ne, yana gwada maka abun da ya shafi hawa'i ake so a yi sadaka da shi, kamar turare da makamancinsu. Idan kuma ma'in hatimi ne, shi kuma yana baka labarin wato da abu mai ruwa ake so a yi sadaka, ko abu ruwa-ruwa da makamancin dai wannan duka, ko nono da sauransu. Haka idan turabi ne, shi ma yana baka labarin abubuwan da suka shafi turabi ko a kayan abinci da dai sauran ire-iren waɗannan, da su ake so a yi sadaka. To bayan ka gane wannan, sai muka dawo maganar lokaci. To ƙarfe nawa zan yi wannan aiki? Ka san cewa dama ranan nan mun ce awa 12 ne, da ƙarfe 6 na safe zuwa 5 na yamma. In ka ƙirga awa 12 ne. To sai ka ɗauki dai wannan adadin da ka haɗa na ayar, tunda mun yi misali mun ce misali ya bamu 100. To a 100n nan sai ka ringa cire adadin awowi na rana, tunda awa rana yana da awa 12, sai ka ringa cire sha biyu biyu, sha biyu biyu a cikin 100n nan. Misali in ka ce sha biyu biyu, sha biyu biyu a cikin 100, abin da yake saura daga ƙarshe huɗu ne, huɗu ne idan ban kuskure ba. To tunda huɗu ne, ba wai za ka ce a to aikin ƙarfe 4 za a yi ba, a'a, ba haka ba. Lissafi za ka yi. Daga ƙarfe 6 shine 1, ƙarfe 7 2, ƙarfe 8 3, ƙarfe 9 4. To a sai yana gwada ma kenan ƙarfe 9 ne za ka yi wannan aiki. Haka za ka duba, dama dole in ka ce da sha biyu biyu, abin da zai saura dole zai zama daga 12 ne ya yi ƙasa, daga 12 zuwa 1 kenan. To in 1 ya rage ƙarfe 6 ne, in 2 ya rage ƙarfe 7, in 3 ya rage ƙarfe 8, in 4 ya rage ƙarfe 9, in 5 ta rage ƙarfe 10, in 6 ta rage ƙarfe 11, in 7 ta rage ƙarfe 12, in 8 ta rage ƙarfe 1, in 9 ne ya rage a ƙarfe 2, idan 10 ne ya rage ƙarfe 3, idan 11 ne ya rage ƙarfe 4, idan kuma ainihin wato 12 ne ya rage ƙarfe 5. Kaga daga ƙarfe 6 na safe zuwa 5 na yamma awa 12. To duk wanda ya saura sai ka duba, sai ka yi makin, sai ka ce to gobe Lahadi ƙarfe kaza shine lokacin da zan yi wannan aikin.
Wannan ma ka haɗa abu na gaba. Yadda kake haɗa wannan, haka tauraron yake ta gudana a sararin samaniya. Haka wannan lokacin da zai zo, to lokacin ne yake auna maka inda da ka harba, kamar rijiya ne kawai da guga da komai a nunka, da ka jefa kawai da akwai ruwa kawai sai ka ɗebo. Na'am. To abu na gaba, ana amfani da bukur, wato hayaƙi. Shi yasa ake so almajiri ya kasance yana da hayaƙan nan duka, ka haɗa su. Akwai hayaƙi na shamsu, akwai hayaƙi na ƙamar, akwai na marik, zuhal, utarida, mushtari, zaharatu, duka kowane kaukabin nan akwai hayaƙansu. To ka nemi kowanne. To shi kuma sai kake so ka gane to da wani irin bukur, da wani irin turare za ka riga aiki, za ka ringa sawa yana tashi a wannan yayin da ake aikin. Shi ma wannan wani sirri ne babba. Sai ka duba ka ga to ai kaukaban nan sai ka ga su kuma guda nawa ne, guda bakwai ne. Sai ka sake komawa cikin dai wancan lissafin naka na wannan ayar, tunda ayar ta samu a misali mun ce adadinta 100, to cikin 100n sai ka dinga cire bakwai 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 bakwai. In ban yi kuskure ba ina ga zai zamto a cikin 100 in kai ta cire bakwai bakwai, da ya ƙarshe abun da zai saura uku ne. Don dole zai zama abun da zai rage daga bakwai ne yayi ƙasa yayi ɗaya, ko kuma ka ce daga 1 zuwa 7 shine abun da zai saura. To a cikin 100 dai in ka cire bakwai bakwai zai zama uku ne take saura. Wannan ukun sai ka ce to shikenan, sai ka fara da irga ranaku fa, sai ka ce Lahadi 1, Litinin 2, Talata 3. To bukur na marik shi za ka yi aiki da shi, babu ruwanka da ranar shamsu ne, a'a kai amfani da wannan saboda kowanne yana shiga kowanne, kowanne yana shiga kowanne. Ranar Alhamis ɗin Mushtari zai shiga ya yi aiki, Zuhal ya shiga ya yi aiki, Kamar ta shiga da komai zai shiga ya yi aiki, kowanne yana shiga ranar kowa ya yi aiki. Saboda haka wannan bukur ɗin na marik shi za a nema. Ka haɗa abubuwan, to shikenan ka riga ka tsara lokaci na yi. In nari ne hatimin ka ka zana shi akan allonka, ka ɗaura akan wuta ko ka haɗa laya ka binne shi, shikenan sai ka zo ka zauna. Kuma sannan ka zo ka gane ga sadakan da za ka yi, ka tanadi abin sadakar ka, sannan ka zo ka fahimci ga lokacin da za ka yi, misali ƙarfe 9, ka yi bukin ɗin ƙarfe 9, sannan kuma ka zo ka san yanzu ga hayaƙin da za ka yi amfani da shi, misali na marik ne, sai ka tanadi hayaƙin ka. Kama ka kintsa ka da tsarkin jiki da na tufafi da muhalli da komai, ka gama ka yi alwala, sai ka zo ka yi nafila, shikenan sai kuma ka shiga ɗaura aikinka. Sannan za ka kunna wannan bukur ɗin hayaƙin. To adadi fa, wannan ayar dai adadi ita za a karanta, to adadi nawa? To adadinta ɗin da ka haɗa misali 100, to 100n za ka yi. Komin yawan shi, komin ƙanƙantan shi, kar ka ƙara ko ɗaya, kar ka rage ko ɗaya. Adadi yana da wani abu ne mai ban mamaki, kuma Allah haka ya tsara kayan shi. Misali sai mu ce sallan asuba raka'a 2 ne, kai sai ka ce za ka yi 4, ka ɓata. Ko kuma a sallan azahar raka'a 4 ne, kai sai ka ce za ka yi 3, ka ɓata. To shi ma kar ka rage ko ɗaya, kuma kar ka ƙara ko ɗaya. In ya baka adadin sau adadin za ka yi wuridin, kana ƙarewa malam, ka addu'a, ka raba sadaka, ka gani take Allah Tabaraka wa ta'ala zai biya maka wannan buƙata insha Allahu tabaraka wa ta'ala. To alhamdulillahi lokaci ya tafi kusan tsawon minti 30 a kan shamsu kaɗai. Saboda haka za mu taƙaice a kai insha Allahu ta'ala, a kai kuma za mu zo mu ɗaura akan abin da ya shafi rana ta biyu, wato ƙamar. Ita ce kuma mai ɗauke da aya ta biyu a cikin Fatiha, wato Ar-Rahmanir Rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya mana jagora, Allah ya ganar da mu baki ɗaya bi ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq Wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am. To ‘yan uwa, da farko kamar yadda muka ce za mu yi karatun a tsarin ranaku. Rana ta farko ita ce ranar Lahadi, kaukabi na ranar Lahadi shine Shamsu. Wasu irin ayyuka ake yi a cikin Shamsu? Bari in faɗi ummahatun ayyukan, wato da dukkanin waɗanda suke da dangantaka da su kenan a taƙaice. Duk abin da ya shafi neman mulki, misali kana matsayin almajiri sai wani ya zo maka da addu'a, ka yi mai addu'a akan wani mulki da yake nema, ko wata kujera, ko sarauta na gargajiya, ko wani matsayi a wajen aikinsa, an fahimta, ko kuma duk wani abin da yake da alaƙa da jagoranci na al'umma, ko neman alfarma. Na faɗi waɗannan, to da dukkanin wani abu da yake da dangantaka da irin wannan duka, za ka tari rana ta Shamsu, a ranan ake so a shigar da wannan aiki, wato ranar yaushe? Ranar Lahadi. Sannan kuma ana iya tasarrufi da kowace sura da kowace aya ta cikin Alƙur'ani. Amma kafin mu je kan wancan gaɓar, muka ce za mu yi bayani akan Fatiha. To misali mutumin da ya zo da wannan, sai ka ga za ka yi aiki, muka ce aikin dama ya shafi Shamsu ne, tunda dukkan abin da ya shafi waɗannan abubuwa da muka jero, ko neman mulki, ɗaukaka ne, ko kai kake so Allah ya ɗaukaka ka akan harkanka na almajirci, ko harkan ilimi, ko kasuwanci, ko duk wani abu dai da ya shafi harka na girmamawa. To wannan tauraro Shamsu, Shamas, shi ake so a yi. Sai ka duba ka ga ranar yaushe ne ranar shi, ranar Lahadi, wato bi ma'ana ran Lahadi ake so ka yi wannan aikin. Ranar Lahadin nan kuma da rana, da rana. In muka ce rana shine daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 5. 6 zuwa ƙarfe 5 idan ka auna shine zai baka awa 12. Na'am. To abu na farko sai ka zo ka waiwayi Fatiha, sai ka ga menene, tunda rana ce ta farko, ranar da aikin da za ka yi a cikin Shamsu yake rana ce ta farko. To wani aya ne na farko a Fatiha? Sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai. Dukkanin abin da ake nema, in dai an nufi Allah da godiya, sai an samu wannan abun albarkacin Sayyidina Rasulillahi. To idan da wannan za ka yi aiki, misali, bayan ka ɗauki wannan ayar, ya za ka yi tasarrufin shi? Abu na farko da ya zama wajibi, akwai hanyoyi da za ka bi. Hanya ta farko, aikin dai ka san cewa ran Lahadi ne za ka yi shi. To abu na biyu kuma, ka ɗauki ayan Fatiha ta farkon nan da ita kake so ka yi aikinka. To sai ka tara adadinta gaba ɗaya. In ka du adadin wannan ayar, alhamdulillahi rabbil alamin, wato alif, lanjaye, a hasaɓe, minjaye, dal, lallan, haƙuri, ra, ba, alif, lanjaye, alikafa, lanjaye, mi'ara, ya, nu'ara. Waɗannan baƙaƙen na alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka tara lissafin su gwaje ɗaya. Ka ɗauki adadin alif da lamun da ha'un da mimun da dalun da ainihin lamun da ha'un da ra'un da ba'un, duka ka tara su har ƙarshe. Sai ka ga adadin nawa ya baka. Bari in yi a taƙaice misali, sai ya baka adadi 100 daidai. Misali na ce, idan ka buga, in ma kana aiki da masharik ne ko magrib, duka hanyar da kake bi a hanyar sai ka haɗa. Abin da ya baka, misali sai na ce ya baka 100.
Adadin nan gabaki ɗaya sai ka fitar da hatimi, amma mai rijiya, musallasi kenan. Idan ka yi hatimi sai ka ɗura wannan adadin a cikin hatiminka. Idan ka zuba tsakiyar hatimin sai ka rubuta buƙatarka ko buƙatar nan da aka zo da ita. Wannan shine mataki na biyu. Mataki na uku, to sai ka gane amma wannan hatimin sai ka koma tsarin nathamu. Nathamu shine me? Wato ɗabi'o'in nan guda huɗu: nari, hawa'i, ma'i, turabi. Wadda in mun duba za mu ga dukkanin al'umma, duk abin da Allah ya halitta cikin wannan ɗabi'a huɗu muke rayuwa, daga mutum da dabbobi da bishiyoyi da komai da komai ma. Nari, hawa'i, ma'i, turabi. To abu na farko sai ka duba wannan hatimi da ka fitar a takarda ta wannan ayar da ka ɗauka ta wani ɗabi'a ce, a ƙarƙashin ɗabi'an nari take ko hawa'i ko ma'i ko turabi. Kar ka ɓata aikinka sai ka daidaita ka san wani ɗabi'a ne. To yaya za ka gane? Sai ka ɗauki wannan adadin ayan, dama misali mun ce 100 ne, tunda 100 ne sai ka yi ta zubarwa da hurhuɗu hurhuɗu hurhuɗu. Idan kai ta zubarwa da hurhuɗu hurhuɗu sai ka ga nawa ne zai saura. Wajibi ne abin da zai saura ya zama daga huɗu ne ya yi ƙasa, wato ko huɗu ne zai saura ko uku ko biyu ko ɗaya. Idan ɗaya ce ta saura, tana gwada maka wannan hatimi na nari ne. Ya za a yi da shi? In ka ga dama sai ka zana shi a allon ƙarfe, yayin da za ka yi aikinka sai ka kara shi akan wuta. In ka ga dama kuma a'a ka rubuta layan sai a binne ta a murhun wuta inda dai yake jin zafin wuta. Yana nuna maka wannan hatimi dai na nari ne. Idan kuma da ka zubar da adadin da ka samu da hurhuɗu sai ya zama biyu ne ya saura, shi kuma yana gwada maka wannan hatimi na hawa'i ne. To a sai in ka haɗa layar a takarda, misali ka naɗe laya sai ka ɗauke ta ka kai ta ko kan bishiya ko wani waje inda dai iska zai ta kaɗa ta, zai ta kaɗa ta. Haka ake buƙata don aikin na hawa'i ne. Idan kuma da ka zubar da hurhuɗu sai ya baka uku ne ya saura, uku, to shi kuma yana baka labarin hatimin nan na ma'i ne. Wato bi ma'ana in kai layar ko ka je ka binne shi a cikin kogi ko bakin kogi ko ƙasan randa irin na gargajiyan nan, ko ma ka rubuta ka sha, shikenan. Idan kuma da ka zubar da adadin da ka samu da hurhuɗu sai ya zama huɗu ne ya saura, shi kuma yana baka labarin hatimin nan na turabi ne. To a nan ka kenan ka haɗa layar ko ka tona rami ka binne. Wasu malaman suka ce ma ana iya buga shi a zobe ko a buga shi a yashi haka da sauransu. To nan dai da hurhuɗu za ka zubar, in ɗaya ne nari ne, biyu hawa'i, uku ma'i, huɗu turabi. Yanda ka auna hatimin nan a nan ka ga nari ne, wannan aikin haka yake a cikin sararin samaniya, nari ne. Matuƙar ba ka samu kuskure wajen ɗaukan lissafi ba, sai ka kiyaye da kyau wajen ɗaukan lissafin adadin ayoyinka, kar ka kuskure. Wannan shine babban ƙalubalen, in an kuskure to za a iya samun matsala gaskiya. In dai an kuskure za a iya samun matsala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Idan ka yaka to ka fara saita buƙatarka da lokacinta kenan, ka fara saitawa. Misali mutane ne maharba guda biyu, duk sun iya harbi, sun iya saiti, sun iya komai. Sai ya zama ɗaya gashi ya ja danƙon shi ya seti tsuntsu seti mai kyau, ɗayan kuma kawai shi kuma ya zo kawai ya sa danƙon shi kawai ya ja, bai yi wani seti ba, duk sai suka harba. To sai ga wannan wanda ya nitsu ya yi seti mai kyau ya harban nan faf, sai ga ya buge tsuntsu ya samu. Shi kuma wancan wanda bai setin nan ba, to ɗayan biyu ne, Ko ya samu ko ya rasa. To shine bambancin wanda ya ke bin wannan hanyoyin wajen addu'a da wanda bai bi. Wanda yake bi da yayi kamar jira ake ma yayi a samu abin da ake nema. Shi kuma wancan da bai haɗa ba sai ya ga to shikenan in yayi ɗayan biyu, ko a samu abin da ake nema ko akasin haka. Allah ya mana jagora, zan dawo.